بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tarihi da muke kawa na yaƙi da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi da kafurai a zamaninsa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na unguwar Dimsawo a Jimeta Yola. A yau insha Allahu za mu yi magana akan abin da ya shafi sulhul Hudaybiya, wato sulhun da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da ya yi da Ƙuraishawa a shekara ta 6 bayan hijira. Mun karanta a can baya cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Kuma abin da ya sa ya yi hijiran saboda cutar da shi da kafirai suke yi, wanda kuma har sun so su halaka shi ba don Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare shi ba. Suka kore shi daga garin Makka, ya fita da shi da sahabbansa, wanda har ya zama wajibi ne ma idan dai ba lalura ba dole ka bar Makka ka koma garin Madina a wannan lokacin. To tunda manzo sama ya bar garin Makka bai dawo Makka ba. A shekara ta 6 bayan ya yi hijira daga garin Makka sai mafarki. Ya yi mafarki cewa da shi da sahabbansa sun shiga garin Makka, kuma sun je sun yi ɗawafi, sun yi umra, wasunsu sun yi aski, wasu sun yi saisayi, wato sun rage gashinsu ba aski kwalkwal suka yi ba. Sosai ya gaya wa sahabbansa ga mafarkin da ya yi. To mafarkin annabawa kuma wahayi ne. Aisha radiyallahu anha ta ce farkon abun da aka fara yi wa manzon Allah sassuma na wahayi shine ar-ru'ya sadiqa, wato mafarki na gaskiya. Wa kana la yara ru'yan illa sara misl al-falaki, ba wani mafarki da yake yi face ya zama kaman fiton alfijir. Wato in yi mafarki abu zai faru kuma sai abun ya faru. Wannan da shi aka fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa ar-ru'ya salihah, manzo sama ya ce ar-ru'ya salihah juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki na gaskiya wani ɓangare ne ko yanki ne daga cikin yanki 46 na annabta. Idan mutum ya zama in yi mafarki abun na faruwa, duk mafarkin da abun na faruwa, to yana da wata daraja ta musamman wanda da za a kasa darajan wato annabta 46 da ya samu kashi ɗaya. To idan annabi ya yi mafarki yana yin abu kaza, to an umarce shi ne ya yi wannan abu. Wato a nan an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi umra, ya je Makka ya kewaye ɗakin Ka'aba, zai yi umra har ya yi aski. To sai tamanin cewa a wannan shekaran ne zai yi wannan umra ɗin. Kaga idan su annaba ana ba su umarni babu wata wata za su je su yi ne. To amma da yake ba su san gaibu ba, manzon sama bai zai gane cewa a wannan shekaran ne umran ko shekara ta gaba ne. To sai tamanin wannan shekaran ne, sai umarci sahabban sai ce a shirya za a tafi umra. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki cewa yana yanka ɗansa, to ai take ya gaya wa ɗan, shine annabi Ismail, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, na gani a mafarki ina yanka ka, ka duba ka gani yaya kake gani, in yanka ka ne ko in ƙyale ka. Amma kuma umarni ne Allah ta'ala ya bashi, sai ya kawo Ismail maganan a bisa shawartansa yake yi.
To Annabi Isma'il shi ma annabi ne. In dai har Allah ta'ala ya ce a yanka shi, to ba zai ki a yanka shi ba kuwa. Sai ce ya abatif al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace ya babana, ka aikata dukkan abin da aka ce ka aikata, insha Allahu ni kan da ka same ni mai haƙuri. Wato ya sallama, ya miƙa wuya Annabi Ibrahim ya yanka shi, tunda umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala, kuma a mafarki Annabi Ibrahim ya gani. Shikenan Annabi Ibrahim ya kwantar da shi kamar yadda ake yanka rago. To da ya ɗauko wuƙa zai yanka shi, sai Ubangiji ta'ala ya kawo rago ya ɗauke Annabi Ismail, ya yanka ragon a matsayin Annabi Ismail. Shi yasa ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka wato fanshe shi da abun yanka wanda yake babba. Malaman tafsiri suka ce wani rago ne wanda ya yi shekara 40 yana kiwo a aljanna. Kuma wannan ragon an ce da shi ne ibadan da Habila ya aka karɓa tun zamanin annabi Adam alaihi salatu wassalam. To Annabi Ibrahim ya gaskanta wannan rantsuwa ɗin kuma ya yi aiki da ita, hakan ya zame masa wato ainihin daraja. To haka manzala sa suma ba zai wata wata ba idan ya yi mafarki, umarni ne na Ubangiji ta'ala, zai yi maza maza wajen ɗabbaka wannan umarni ɗin. Shikenan sai ce wa sahabbansa a shirya a tafi umra. Kowa yana murna za a koma Makka, za a shiga Makka, za a je a yi umra, garin da aka daɗe ba a je ba. Suka shirya suka fita, suka zo Zulhulaifa, kowa ya harama da umra, aka shiga kaya irin na harama. Shikenan aka kama hanya. Sai manzo sama sai ya tura wani dan CID ya je duba masa me yake faruwa a Makka da kewayenta, don ya san ta ina zai shiga. Domin sabbar Qurayshawa ai za su ji labarin yana zuwa. Kuma an gwaggwabza yaƙi a baya, an yaƙin Badar, an yaƙin Uhudu, an yi yaƙin Ahzab, har ma an yaƙin Muraisi. To kaga yanzu idan suka ji maza su ma yana tafiya, yana tafowa Makka, za su yi tamanin ya zo ya yaƙe su ne. Shikenan sai ya tura wanda zai leƙa masa me yake faruwa. Da ya je zagaya zagaya, sai ya samu wasu ƙabilu a Habish wanda suna da wato ƙulla abokantaka tare da Ƙuraishawa na Makka. Su sun shirya kawai za su hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wucewa ya je yayi ɗawafi. To sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya shawarci sahabbansa, yanzu me kuke gani? Wayannan mutanen da suke gefe-gefen nan, mu ratse mu je mu kakkashe ‘ya'yansu da matansu, mu dawo garin Madina. Idan sun dawo garuruwansu su dawo mauturun, wato witiri, kowa shi kaɗai bai da iyali, ko kuma mu shiga garin Makkan kawai, idan sun nemi su yaƙe mu su Ƙuraishawa mu yaƙi da su, in sun bar mu mun shiga ɗakin kawai mu je mu yi umrar mu mu dawo. Sai na Abubakar ya ce wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa dai su suke da sani, amma mu kan mun fito don yin umra ne, amma ina ganin idan wa'annan mutane suka ce da su hana mu kewaye ɗakin Ka'aba, to mu yaƙe su kawai, a shiga aje a yi yaƙi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi shawaran Abubakar, sai aka kama tafiya. Amma da ya zo sai ya kauce hanyar da wa'annan mutanen suke, sai bi wani loko wanda ke tsakanin kwaruruwa. Manzon sama yana tafiya ya zo wani wuri kusa da Zituwan, abin nan kusa da Hudaybiya, ana cewa na wurin Saniyatul Mirar. Sai taguwansa sai ta tsaya, wato kaman ta kasa tafiya kenan. Sai sahabbai suka suna ta cewa taguwar manzo Allah ta kasa tafiya, ta tsaya a wuri kaza. To kaga in ko ba ta iya tafiya ba za a sauke zango a wajen. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba ta kasa tafiya ba ne, habasaha habisul fil, wanda ya tsare giwa a lokacin yaƙin giwa shine ya tsare wannan taguwan. Wato idan Allah ta'ala bai kaddara za mu je mu yaƙi mutanen nan ba, bayan da za a yi mu je mu yaƙe su.
Dole komawa za mu yi. Yace wallahi duk abin da sharaɗin da suka sa, in dai akwai girmama musulunci a ciki, ya ce zan karɓe shi. Saboda haka sai manzo sama sai ya daka wa ainihin taguwarsa tsawa, sai ta zabura kuma ta kama tafiya. Shikenan ya matsa can gaba har ya je Hudaybiya, sai ya sauka wajen. To da kafin ya zo wurin su Quraysha sun ji labarin cewa ai manzo Allah sama yana zuwa kuma yakan su zai yi. Saboda haka su ma sun yi shirin su ba za su yadda da wannan ba. To sai suka turo wanda zai zo ya leƙa musu. Ko da yake ba su suka turo shi ba, Badil bin Hafs sai ya zo yana tambayan abin nan, Badil bin Warqa ya zo yana tambayan manzo Allah sallallahu alaihi, ya ce yana ce masa me ka zo yi? Qurayshawa fa gashi nan sun haɗu maka, za su hana ka shiga ɗakin Kaaba, ba za su bari ka shiga ba, sun yi shiri, me ka zo yi? Sai manzo sun ya ce na zo yin abun nan, yin umra ne, ni ban zo don yaƙi ba. Amma idan suka ce sun ƙi su yadda sai dai yaƙin, to shikenan mu a shirye muke za mu yi wannan yaƙin har Ubangiji subhanahu wataala ya zartar da al'amarinsa, wato babu gudu babu ja da baya. Shikenan sai je ya same su, da yake ba su suka tura shi ba, shi dai kawai yana son ya sulhu tsakanin manzo da sama da Qurayshawa. Da ya je ya same su ya ce musu na zo muku daga wajen wannan mutumin, ya faɗa mini wata magana, idan kuna so sai in gaya muku abin da ya gaya mini. To wawayen cikinsu masu ji da ƙarfi matasa sai suka ce kai mu ba mu buƙatan wani maganansa, ba mu da wata buƙata, kar ka gaya mana komai a kansa, mu ya kansa kawai za mu yi. So masu hankalin cikinsu sai suka ce a'a, ka faɗa mana menene ya gaya maka. Shi sai ce ai shi cewa yayi ba ya zo yaƙi ba ne, ya zo yin umra ne, amma idan kuka ce sai kun yaƙe shi to kuma shi a shirye yake zai yaƙe kuɗi. Shikenan sai suka ce to yanzu bari su tura wani nasu ya je ya tabbatar da wannan maganan. Sai suka tura wani mutum ana ce masa Mikras. Da ya je kafin ya ƙari soma, manzo sama ya ce wannan mutumin mayaudari ne, mayaudari ne, manzo sama ya san shi. Shikenan ya ƙari so sai ke tambayan su me ya kawo su, shi ɗan saƙo ne, wato an aiko shi ne ɗan aiki. Manzo sama ya gaya masa kamar yadda ya gaya wa Badil, mu mu zo yaƙi ba, mun zo mu kewaye ɗakin Ka'aba ne, amma in an ce za a yaƙe mu kuma mu ma za mu yi yaƙi. Shikenan ya koma ya gaya musu kamar yadda ya gaya wa wato ainihin Badil, kamar yadda Badil ya gaya musu, ya ba su amsa gashi gashi. To daga nan wani mutum daga cikin Kinana sai ya tashi ya ce to ku bari in je mana. Shikenan sai ya taho. Lokacin da ya gabato wato wajen manzo Allah sallama da sahabbansa, manzo Allah da ya hango shi ya ce ai wannan wane ne, na san waɗannan mutane suna girmama wato ainihin raƙuma, saboda haka yanzu abin da za ku yi shine da zaran ya kusan isowa wurinmu kowa ya hau raƙuminsa, sai a jeru a miƙa ɓangarensa, kuma ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Wato ana yin talbiya. Saboda haka kuwa haka aka yi, sai suka hau abun raƙumansu, sai suka tinkare shi suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Kaga wannan ko ba a gaya masa ba ya san cewa sun zo yin umra ne, ba wai sun zo yaƙi ba ne. Shikenan yana ganin su a haka a wannan shiga ta umra da talbiyan su, ya ce subhanallahi, ya ce ma yanbaghi li haula an yusaddu anil bait, bai kamata wayannan mutanen a ce an hana su shiga ɗakin Ka'aba ba, bai kamata ba. Shikenan ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su ga abin da ya kawo su kamar yadda ya gani, ba wai sun zo wato ainihin abun nan ba ne, ba sun zo yaƙi ba ne. Shikenan sai ya koma ya je ya gaya wa mutanensa, ya ce waɗannan mutanen ba yaƙi suka zo yi ba, sun zo umra ne, kuma a yanda na gansu nan bai kamata a hana su shiga Ka'aba ba, ya kamata a ba su su je su yi ɗawafinsu su fita.
To su shugabanninsu wannan magana sai ta fara kama hankalinsu. To su kuma wancan yara wawaye sai suka ce kai wayannan mutane mu tsale tsofaffin nan. Sai suka je suka shirya wani shirin su na musamman. Suka shirya da su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka haɗa kansu su 70, a wata riwayan su 80. Matasa zalla. Su suna ganin za su ci galba. To su 80, manzala sa suma mutum 1,400 ya zo da su, a wata riwayan ma 1,500. Mutum 70 ko 80 me suka iya da su? Shikenan duk da haka suka shirya, suka zagaya, suka je suka sauka wani wuri Zituwa. Amma na kafin Zituwan suka sauka a wani wuri, a wani dutse, wani a ce masa abin nan Jabalul Ghamin. Sai suka sauka a wannan Kura'ul Ghamin, Kura'ul Ghamin. Da suka sauka a wannan wurin suna lallabawa ne wa irin su ɗan laɓe haka, manzala sama bai gansu ba sai su dira musu, tunda sun san dai mutanen nan kan sun fi ƙarfinsu. To ana tafiya, na gaba gaba sun wuce na baya. Wannan Muhammad bin Maslama shine jagoran Alhars, su ne wanda suke baya baya. Shikenan sai suka bullo, suna bullowa da ya gansu sai ce aje a kakkama su gaba ɗayansu. Shikenan ko aka dira musu su 70, aka kama su aka ɗaure su. Su wayannan matasan kenan da suke ganin su za su iya yaƙi ko da manyan su ba za su yi ba. Aka ɗaɗɗaure kowa da kowa, sai aka gaya manzala sa sama ga wasu yara fa, wasu matasa sun bullo tauri kaza, mun kama su mun ɗaure su. To kaga a nan ido zai rena fata ko? Shi yasa duk abin da za ka yi dole ka yi shawara da masu shekaru wanda suka jarraba abubuwa yau da kullum. Shi matashi yana da me? Yana da ƙarfin hali da rashin tsoro. To amma wannan rashin tsoron nasa fa zai iya kai shi kuma ya baro shi. Daga lokacin da ya shiga wani hali kuma sai kaga ido ya rena fata. Shi yasa suka ce innal umura idhal ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi sayriha al khalala. Al'amura in yara ne suke tsarawa babu tsofaffi a ciki, to sai kaga akwai dan matsala, ba masu shekaru a ciki. Shi yasa kaga duk yan kungiyan ta'addanci, ta'addan nan masu ta'addanci nan zaka samu duka yara ne. Shi yasa kaga abubuwan ba zai taba zama daidai ba, ba zai tafi a yanda ake so ba. To sai aka kama aka ɗaure su, sai aka gaya manzala sa suma to ga wasu fa an samu ganima. Manzala suma ya gansu, amma sai ya ce a sake su. Saboda me? Saboda kwaɗayin Ƙuraishawa su nemi a yi sulhu. Don yaƙin ba son sa ake yi ba sai me? Sai ya zama dole sannan a yi shi, ba wai ana neman sa ba ne. In ka ji mutum yana ɗan ina abin nan da yaƙi, yana neman a yi yaƙi, a yi jihadi, to da sauransa ne, da sauransa a ilimi, da sauransa a jarraba abubuwa. Yaƙin sai ya same ka ne ba yanda ka iya wannan sai ka yi shi. To maza su ma ya ce a sake su su koma wajen iyayensu, domin su tabbatar da cewa mu ba yaƙi muke so ba, muna son sulhu ne. Shi yasa manzo su ma yake cewa la tatamannu liqa al-aduwi fa idza laqitumuhum fasbiru. Kar ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, kar ku yi burin yaƙi, amma in kun haɗu da abokanin gaban ku, ku yi haƙuri, kar ka gudu kuma, nan kuma ka gudu ɗin kuma haramun ne. To kaga ba burinsa ake ba. A zamanin maza su masu burin ina ma a saukar da ayan jihadi, ina ma da aka saukar da ita sai aka neme su aka rasa su, shikenan sun ɓace kuma. Amma mutumin da zai yi abu ba wai alfahari zai dinga yi ba, mu ne kaza mu za mu yi, a'a, in abun ya tashi kawai sai a ga yayi, shikenan aka bar su ka tafi. To a nan Allah ta'ala bai kaddara za a yi yaƙin ba. Anan ne Ubangiji ta'ala ya saukar da huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min ba'di an asfarakum alaihim. Allah ta'ala shine kama hannayensu ba su iya yakan ku ba, sannan ya kama hannayenku kuma ba ku iya yakan su ba a can wani wadi a Makka, bayan kun samu nasara a kansu amma kuka sake su. Saboda haka suka sake ainihin waɗannan mutane. To da aka sake, duk da haka Ƙuraishawa su ba su daddara ba, sai suka shirya runduna mutum 200 na yaƙi wanda suke kan dawakai, wanda Khalid bin Walid shi yake jagorantansu a lokacin bai musulunta ba. Kun san Khalid bin Walid ya iya yaƙi, ƙwararre ne abin da ya shafi harkan yaƙi. Don ba mu manta ba a kissan da muka bayar na yaƙin Uhudu, Shine dama mai jagorantar dawakai. Saboda haka lokacin da aka yi galba akan kafurai Qurayshawan Makka, aka zo ana ɗaukan abun nan, ana ɗiban ganima, to shine ya zagaya ta baya da dawagansa da yake jagoranta je afka waɗanda suke kan Jabalur Ruma, wato mutum 60 wanda maza su ya ajiye su, mutum 50 wanda ya ajiye su akan wani dutse, ya ce kar ku motsa ko mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba. Da ya je ko ya kurmushe su kawai sai ya dira wa musulmi ta baya. To Khalid bin Walid ya iya yaƙi sosai. To da ya je sai ya tsaya a wani wuri a Zidiwan, ya makale da shi da mutanensa su 200 mayaƙa ƙwararru, an zaɓe su ne. Suna son su mamayi manzala sa suna shi da jama'arsa ba tare da sun sani ba, sai su yaƙe su. Shikenan manzala sama sai ya kama sallan azahar da shi da mutanensa. Sai Khalid bin Walid ya ce, ah, to ai gashi nan suna ruku'u suna sujjada, ai wannan dama ce ma da za mu iya afka musu. To amma bai gama yanke shawara ba, yana shawara har aka gama sallah. Sai ya ce to bari ya jira sallar la'asar, idan lokacin la'asar yayi sai su afka musu kawai. Shikenan kafin sallar la'asar sai Ubangiji ta'ala ya saukar da sallan tsoro, salatul khawf, sallan yaƙi. Sai aka umarci manzo sama ya raba rundunansa kala biyu. Saboda haka mayaƙan a raba su biyu, rabi yayi sallah da su, rabi kuma suna me? Suna gadi. Kaga 700 za su yi sallah, 700 kuma suna gadi, su kuma wannan su 200 ne. Saboda kaga ba su samu wannan daman ba. In aka sallame kuma wannan da suka yi sallah aka yi raka'a ɗaya da sunan za su cika ta raka'a ɗayan su, su zo su karɓi tsaro. Sai wa'incan da suke tsaron nan da ba su yi sallah ba su zo su yi raka'a ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai sai wannan damar sai ta kubuce musu, sai suka ga ana sallah ga wasu kuma a tsaye da makamai, kaga ba dama su afka musu. Haka dai suka samu wato ainihin wannan matsala ɗin. To shikenan ana nan ana jira a Hudaybiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya kamata a samu a nemi wani daga cikin sahabbai ya je ya gaya wa Quraisha wannan fa mu ba yaƙi muka zo yi ba, don manzon Allah sama sulhu yake so. Sai ce Umar, ina ga kai ne ya kamata ka je ka samu Quraisha wannan ka gaya musu cewa mu ba yaƙi muka zo, mun zo yin umra ne, su ba mu dama mu yi umra. Sai na Umar ya ce ka ya Rasulullah, ina ga ba ni ne ya kamata na je ba, dan ni ba ni da wasu iyalai a Makka wanda mutanen Makka zai sa su saurara mini, amma ka aika Usman bin Affan, har yanzu yana da ragowar jama'arsa za su saurara masa saboda jama'arsa. Sai manzo sun ya ce to Usman ya je. Ku duba duk da rashin tsoro irin na Sayyidina Umar wanda za mu faɗi jaruntan da ya a can gaba, amma da aka ce je ya ce me? Ya ce bai zai je ba. Sayyidina Usman ya je. To ba wai tsoron mutuwa ba ne, saboda maslaha ne. Idan shi ya je aka kashe shi kaga an rage ƙarfi na me? Na rundunar yaƙi. Gara a ce yana cikin sahabbai, kaga zai ba da gudunmuwa sosai akan a ce shi kaɗai an yanyame shi an kashe shi. To sai aka ce a tura Sayyidina Usman bin Affan. Shikenan Sayyidina Usman sai ya shiga. Ya shiga ya je ya samu Qurayshawa shugabanninsu, ya ce ga abin da ya kawo shi. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi ya gaya musu cewa fa mu umra muka zo yi, kuma ga harami a jikinsa nan sun gani cewa ya zo umra ne, ba ya zo wato abun nan ba ne, ba ya zo yaƙi ba ne. Shikenan sai suka ce a'a, sun ba su yadda da wannan ba, duk da sun san cewa ba ya zo yaƙi ba ne, ai an riga an yada a ko'ina gefe da gefen Makka cewa Muhammadu da rundunansa da jama'arsa sun zo za su shiga garin Makka da ƙarfi, ba mutanen Makka sun kore shi ba, to yanzu ya dawo. Suka ce yanzu idan muka bashi ya je umran nan, ai za a dinga yaɗawa cewa ya fi ƙarfinmu ne ya shiga Makka da ƙarfi ya je umra, mu ko ba za mu yadda mu ɗauki wannan ƙasƙancin ba. Kuma da haka suka ce ba za su yadda ba. Suka ce amma tun da kai ka shigo garin Makka, ga ka ga ɗakin ka, ka je kai ɗawafinka ka fita. Shi ko sai na Usman ya ce wallahi ba zan kewaye ɗakin Ka'aba ba har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kewaya. Ce in dai ni kaɗai ne to ba zan yi ba, kuma bai yin ba. So da haka sai ya tsaya suna ta tattaunawa, yana ta tattaunawa da su Qurayshawa har lokaci ya tsawo.
Manzo sama da sahabbai suna jiran yaushe Usman zai dawo, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, Usman shiru. To daga nan sai shaidan ya kama ya dafa, ai an kashe Sayyidina Usman, an kashe Sayyidina Usman. To kaga hankali zai tashi. To da labari ya zo wa manzo Allah sallallahu cewa an kashe Usmanu, sai manzo sallallahu ya ce to fa yanzu kan kuma tafuru ta kare kenan. Saboda haka lokaci yayi, ku zo ku yi mini mubaya'a, za mu shiga mu yaƙi a Makka. Domin a ƙa'ida ba a kashe ɗan aiki. Duk yanda gaba ta kai gaba a tsakanin mayaƙa, duk yanda ta rincaɓe ko aka kusan gwabza yaƙi, in dai ɗan aiki aka aika, to a ƙa'ida ba za a kashe shi ba. Shi yasa su ma sun aiko, ai sun sake aikowa kuma ba a taɓa ba, ba wanda aka taɓa. To akan me za su kashe Sayyidina Usman? Sun saba ƙa'ida na yaƙi. Saboda haka a zo a masa mubaya'a, za a shiga garin Makka ko da za a ƙare akan jinin Sayyidina Usman. Shikenan manzo Allah sa sama ya kira sahabbansa, kowa ya zo ya masa hannu, ya zo ya mubaya'a, ya ɗau alƙawari, ya koma gefe. Wannan ya zo mutum 1,400 nan, kowa sai da ya zo ya ɗauki alƙawarin ya ba da jininsa, zai taimaki manzo Allah sama, zai taimaki musulunci, zai shiga garin Makka da yaƙi. Kai wasu kan ma a wajen mubayan cewa suka sun yi mubaya akan da su mutu kawai, akan mutuwa, mutuwa kawai. Saboda haka akwai wanda ma sau uku an zo, na farko ya yi mubaya, shi zai je mutu a Makka, a tsakiya ya zo, a ƙarshe ya yi wannan mubaya ɗin. Saboda haka su ba suna so su dawo ba ne. Wane ne baya nan? Sayyidina Usman baya nan, shi bai tasa mubaya'an ba, kuma babu tabbas cewa an kashe shi, amma dai labari kan ya yaɗu an kashe shi. Sai manzo sama ya ɗau hannunsa sai ya ɗora akan ɗaya hannunsa ya ce hadhihi li Usman, ko hadhihi an Usman, wannan bai'an na yi ta a maimakon Usman, wato sai na Usman radiyallahu anhu. Wannan manƙaba ce, daraja ce ga Sayyidina Usman. A ce manzo sama da kansa ya haɗa hannayensa, baya nan fa ya ce na yi wa Usman, wato tabbas ne, garanti ne cewa inda Usman yana nan shi ma sai yayi wannan bai'an, ba zai ji tsoron mutuwa ba. Manzo sama yana da wannan yaƙini, yana da wannan amincin da Usman. Shikenan ana wannan sai ga Sayyidina Usman ya bullo. Shikenan ya taho. Da ya taho sai ji labar aka ce masa ga abun da aka yi. Ya gode wa Allah ta'ala, ya ce to shi ma zai yi da hannunsa, ya ɗauko hannunsa ya ɗora kan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sake wata mubaya'a. Ya ɗau alƙawarin wato ainihin za a je a yaƙi. To an yi haka an gama, kaga Qurayshawa za su ɗan ji labari cewa ga abin da ake ciki. To daga nan kuma sai suka karkata zuwa ga sulhu, suka ga ba amfanin yaƙin, gara dai a yi sulhu. Shi sai suka aiko Suhailu bin Amr ya zo wajen manzon Allah sassama a ƙulla sulhu, tunda dama musulman su ma sulhu suke nema. Ba wai ana son ai ba zo da niyan yaƙi ba, makaman da aka taho da su irin makamai ne kawai na al'ada, in zaka tafi ka ɗau ɗan takobinka ka sa a cikin gidansa ko ƴar kibiyanka. Ba wai an ɗauko manya-manyan makamai ne na yaƙi ba. Shikenan sai ga Suhailu yana tahowa. Manzala sassama yana ganin Suhailu sai ce sahula amrukum, al'amarin ku yayi sauƙi. Sunan ma'anan Suhail mai sauƙi, sai ce to al'amarin ku yayi sauƙi, ga nan Suhailu yana zuwa kuma na san sulhu zai zo ya nema. Shikenan da ya zo kuwa sai ce sulhun za a yi, ya ce za a yi sulhu. Amma kafin ya zo Qurayshawa sun masa gargaɗi, duk sulhun da za a yi kar ya yadda da sulhun cewa za a yi umra a wannan shekaran, sai dai wata shekara daban. Shikenan da ya zo kuwa sai ya ce to shi dan aike ne na Qurayshawa, ya an aiko shi a yi sulhu. Manzo sama sai ya yadda da sulhun, tunda dama sulhun yake nema. Sai aka zo aka tsara yanda za a yi sulhu. Sai aka zo za a rubuta wasiƙa, za a rubuta sharuɗin wannan sulhu ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi zai rubuta wasiƙa sai ya fara da bismillah, zai rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafin ya rubuta abin da zai rubuta na wasiƙa. Haka ya aika su Hirakla da Muqawqis da sauransu. To sunna ce ta rubutun wasiƙa ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, kuma ka ƙarisa hadda arrahmani arrahim. Duk inda aka ce kai bismillah, to bismillah zaka ce, sai a wuri guda uku. Wuri na farko shine a wurin sallah, in za ka yi bismillah a sallah za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka fara ƙira'a. Haka ne in za ka yi karatu alqur'ani za ka ƙarisa Bismillahir rahmanir rahim ko ba a sallah ba ne. Sannan kuma da in za ka rubuta wasiƙa ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Amma duk sauran da aka ce kai bismillah, bismillah za ka ce. In za ka ci abinci bismillah, za ka sa riganka bismillah, za ka shiga masallaci bismillah, za ka fita Bismillah. Za ka yanka dabba, bismillah, ba za ka ƙarisa ba. To sai aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Yace Sayyidina Ali, zo ka rubuta mana wasiƙa. Ana faɗan sharuɗin ana rubuta. Ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhail bin Amr ya ce a'a, mu ba mu san ar-rahmanir rahim ba, yawa ba mu san da wannan ba. A rubuta bismika Allahumma, da sunanka ya Allah. Sun san Allah ma suka ce ba su san ar-rahmanu ba. Ba wai ba su sani ba, taurin kai ne, ba su yadda da mewa da ar-rahmanu ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari, wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman. Idan an ce ku yi sujjada wa ar-rahman, shine Allah ya ce waye Rahman, su ba su san shi ba, ba san ar-rahman ma. Sai Allah ta'ala ya ce qul ud'u Allah wa ud'u ar-rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ku je ko ku ce Allah ko ku ce ar-rahman, duk ɗaya ne. Allah yana da sunaye kyawawa, sunayensa sun fi 100, duk wanda ka ambata kuma shi ɗin ne. Sai manzo sama sai ya ce shafi, ya ga ya Sayyidina Ali. Sai na Ali sai ya shafe Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce ka rubuta yanda yake so din bismika Allahumma. Saboda haka sai ya rubuta yanda yake so din bismika Allahumma din. Shikenan sai ce ka rubuta haza ma salaha alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abun da manzon Allah yayi sulhu a kansa da Qurayshawa. Ana faɗan haza ma salaha alaihi rasulullahi, sai Suhail bin Amr ya ce law na'lamu annaka rasulullah lama saddannaka anil baiti wa lama qatalnak. Da mun yadda kai manzon Allah ne, ai ba za mu hana ka shiga ɗakin Ka'aba ba, kuma ba za mu yaƙe ka ba. Ba mu san da wannan ba. Saboda haka ka rubuta Muhammadu ɗan Abdullahi, Muhammadu ibn Abdullah, amma ba Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon sama sai ya ce wa Sayyidina Ali, ka goge ka rubuta Muhammadu ɗan Abdullahi. Sai Sayyidina Ali ya ce a'a, ni ba zan iya goge Rasulullahi ba, ni na yi imani da wannan, ba zan iya gogewa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inni rasulullahi wa in kazzabtumuni, ku sani ku Qurayshawa, ni manzon Allah ne ko da kun ƙaryata ni. Sai ce a nuna masa wurin, aka nuna masa sai ya goge. Wato manzo Allah sama bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, shi yasa gogewa ma sai an nuna masa ina wurin sai ya goge. Kuma rubutu bai zai iya ba, sai dai imla'i a rubuta. Wannan kuma hikima ce ta Ubangiji ta'ala, saboda inda ya iya rubutu da karatu, idan ya zo da Ƙur'ani za su ce ya je ya kufa ne a Taura ko Injila, haka haka Ƙurayshawa kafirin Makka za su ce, su Larabawan. To sai zama bai iya rubutu bai iya karatu ba, kuma ya zo da Alƙur'ani. Kuma dama amfanin rubutu da karatu shine kai ilimi. To ga wani nan bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuma ya fi kowa ilimi. Kaga ya fi ba da mamaki. Shine malamin malamai, malamin malamai gaba ɗaya. Kaga wannan ya fi ba da mamaki, ya fi mu'jiza. Amma a yanzu babu wanda zaka same shi malami a ce bai iya rubutu bai iya karatu ba, bai yiwa. In an ga ce baka iya rubutu baka iya karatu ba, ka zama ummi, cikakken jahili kenan. Eh, yanda mahaifiyarka ta haife ka haka kake har yanzu baka canja ba, shine ma'anan ummi. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. To amma manzo sama in an gaya masa, to shi kuma yabo ne a gare shi. To kuma da Larabawa ma galibin su haka suke, ummiyai ne. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Ba su iya rubutu sai karatu ba, amma daga baya da suka tashi harkan neman ilimi sai suka iya rubutun kuma suka iya me? Suka iya karatun. To kai ma in ka tashi kace zaka koya, zaka koya. Ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Ka nemi ilimi, mutum ba haifansa da ilimi, mai ilimi bai zama daidai da jahili ba. In ka ce sai ka koyan zaka koya. Shikenan sai ce sai na Ali ya rubuta Muhammadu bin Abdullah, sai ya rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Shikenan sai aka zo aka rubuta sharuɗin wato wannan sulhu ɗin. Sharaɗi na farko shine ba za su yi umra a wannan shekaran ba, sai dai wata shekara mai zuwa, wato baɗi kenan, hijira tana shekara 7. A wannan shekaran za su yi umra. Manzala sama ya ce ya yadda. Aka rubuta cewa ba za su yi umra ba, duk da cewa sun yi harama sun zo kusa da Makka kuma, sai dai su koma Madina a haka, kuma ba za su yi umran ba, ba za su shiga Makka ba sai wata shekara, amma sun yadda wata shekaran za su shigo. Wato sai an yada a duniya cewa ai dama umra ne suka zo, kuma da izinin su ne za su zo su yi umran, ba yaƙi ba ne.
Manzo sama ya rubuta kuma aka rubuta hakan din, ya yadda aka rubuta. Kuma da shekaran ta zagayo an yi umran, shekara ta bakwai, ana ce mata umratul qada, umran ramuwa, domin an rama wannan umran da ba a yi ba ne. Manzo sama shekaran na yi kuma a Zulqa'ada ne dama aka yi sulhul Hudaybiya, kuma a Zulqa'adan ya sake tahowa zai zo yi umran. Saboda me? Saboda umran dama a shekara ta bakwai ne, shi manzo sama bai sani ba ne. Tunda a mafarkin ba a gaya masa ga lokacin da zai yi ba, sai ya ɗauka a shekara ta shida ne, a sai a wannan lokacin ne dama Allah ya kaddara umra ɗin. Shi yasa da sahabbai suka shiga damuwa, sai manzo Allah sama, sai Ubangiji ta ya saukar da laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Allah ta'ala yayi gaskiya wa manzo Allah sama wannan mafarki, mafarki na gaskiya. Kuma za ku shiga masallaci mai alfarma, za ku je Ka'aba ku yi umra, kuna masu aminci, wasu su yi aski, wasu su saisayi, kuma ba za ku ji tsoro ba. Kuma hakan ta faru. Amma manzo sama ya zo da makamai na yaƙi kafin a shiga garin Makka, ya ajiye a bayan gari, ya ce za mu zo da makamanmu, in sun nemi yaƙi suka hana mu shiga mu yaƙin, in ba su nemi yaƙi ba kuma mu ajiye makamanmu a bayan gari mu yi umra, mu fito mu ɗauka mu mu tafi. Kuma haka aka yi, ba su ne tsokane su ba, ba su nemi su hana su shiga Ka'aba ba, sai suka ajiye makaman a bayan gari, suka shiga suka yi umran su, suka fito suka ɗau makaman su suka tafi. Ita ce ake ce mata umratul qada, umran ramuwa kenan. Yana daga cikin umra guda huɗu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan sharaɗi na biyu shine za a koma Makka, abin nan za ku koma garin Makka, duk abin nan garin Madina, afwan, duk wanda ya bi ku garin Madina daga cikin wato Qurayshawan kenan, duk wanda ya bi mu garin Madina, duk wanda ya bi ku garin Madina daga cikin mu ba tare da izinin waliyinsa ba, wato ba tare da izinin babansa ko ni mai jibinta al'amuransa ba, to za ku dawo mana da shi. Wato ko da musulunta kai daga Makka ka gudu ka guje wa iyayenka ka tafi Madina, to sharaɗin shine manzo Allah sama ya ce maka ka koma, ka koma garin Makka. Manzo Allah sama ya ce ya yarda da wannan. Sannan kuma mu kuma idan wani naku daga garin Madina ya tafo Makka, ko ba da izinin iyayensa ba ne, ba da izinin waliyansa ba, idan ya zo za mu riƙe shi kuma ba za mu mai da shi Madina ba. Ka duba aka sai malam, mu namun ya je wajen ku ba da izini ba, za mu yadda, abin nan za ku dawo mana da shi, amma naku in ya zo ko ba da izini ba, ba za mu dawo muku da shi ba. Kun yadda da wannan? Manzo sama ya ce ya yadda. Amma ka san su Umar kan ba za su yadda ba, sai dai an fi ƙarfin su. Manzo sama ya yadda da wannan. Ku duba, akwai maslaha a ciki ne, akwai abun da Allah ya sani wanda ku ba ku sani ba. Fa'alima ma lam ta'lamu wa kana wa abun nan faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Allah ya sa abun da ba ku sani ba, ya sanya buɗi bayan dukkan wannan abun da aka yi, akwai wani buɗi da zai zo wanda zai sa a ta shiga musulunci da sababin wannan sulhu ɗin. So da haka manzo sama ya ce ya yarda da wannan. Sannan sharaɗi na uku kuma za a yi shekara 10 babu yaƙi tsakanin musulmi da mutanen Makka, a ɗan ba su su surara shekara 10 babu yaƙi tsakanin su da musulmi. Shikenan manzo Allah ya yarda kuma aka rubuta wannan sharaɗin babu yaƙi. To amma wannan sharaɗin ba su cika shi ba, sun warware wannan sharaɗin domin sun kashe wasu daga cikin musulmi da sababin wannan. Bayan shekara 2 kawai manzo Allah sama ya shiga garin Makka da yaƙi. Shine a shekara ta 8 aka haɗa rundunar yaƙi, mutum 10,000 aka je aka yaƙe su a garin Makka, aka kore su, suka sallama suka miƙa wuya garin Makka ma ta zama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk sakamakon wannan sulhu ɗin ne. To da aka gama rubuta wa'annan sharuɗin, shi Sayyidina Umar sai ya ga kaskancin yayi yawa, musulmi suka shiga damuwa, sahabbai, ya maza Allah zai yadda da wannan su zo suna ta kafa mana sharuɗai, su ce kaza, wato su ne ma dai suke da fawa a kanmu kenan. Mutane suka shiga damuwa, shi sai na Umar har ya kasa haƙuri, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, alasna alal haqqi wa hum alal batil, mu ba akan gaskiya muke ba, su suna kan barna. Manzon sun ya ce haka ne. Alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fin nar, Mu in an kashe mu ba aljanna za mu tafi ba, su kuma in mun kashe su wuta za su tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh haka ne. Sai ce fa bima nu'id daniyata fi dinina, akan me za mu ɗau kaskanci wa addinin mu? Inji Sayyidina Umar yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sai ya ce masa ya Umar, ya ibn al-Khattab, ya ce masa ya ibn al-Khattab, inni rasulullahi wa lastu asihi fa innahu nasiri wa la yudayyi'uni abada. Yace ka sani Umar, ni manzon Allah ne kuma ba zan saba masa ba, ba abin da zai sai abin da ba abin da zai sai abin da ya umarce ni da shi, kuma ni na yi imani zai taimake ni kuma ba zai tozartar da ni ba har abada, har abada. Sai ce to ya Rasulullahi, ba ka ce mana ka yi mafarki za mu zo mu yi umra ba, mu yi aski mu yi sai mu zo mu yi umra, kuma kai annabin Allah ne, ta ya za mu koma ba mu yi wannan umran ba, kuma Allah bai yi hukunci tsakaninmu da waɗannan mutanen ba? Manzo Allah sun ya ce sai na Umar ya ce to na ce maka a wannan shekaran ne na yi mafarki za mu yi umra? Ba ce maka a wannan shekaran ba, na je ce na yi mafarki za mu yi umra. Aka tattara aka zo. Shi ma manzo sama bai san gaibu ba, a zatonsa a wannan shekaran ne, a sai baɗi ne ba wannan shekaran ba. Sai na Umar ya cika da fushi, sai ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi wajen Abubakar, aminin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babban abokinsa. Idan ka zo ka buga da mutum ba ku fahimci juna ba, sai ka je ka samu wani amininsa ko abokinsa, kuma ka je ku tattauna ko zai goyi bayan ka ya zo ya gamsar da shi. Sai ya tafi wajen Abubakar. Abubakar baya nan aka yi wannan maganan. Sai yake tambayan Abubakar irin tambayoyin da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu na sai na Abubakar ya bashi amsa irin amsan da ya ba manzon Allah, irin amsan da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Umar. Mu ba akan gaskiya muke ba ne, bai ce ga yayi wa manzon Allah tambaya ba, ya ce Abubakar ba akan gaskiya muke ba, su suna kan barna, ya ce haka ne. In mun mutu ba aljanna za mu tafi ba, su kuma wuta, ya ce haka ne. Yace to akan me za mu da wannan kaskancin? Sai ya ce ah, ka sani fa shi manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah ne, dai sabawa Allah ne, zai abun da Allah bai umurce shi ba. Sai ce to ai shi manzon Allah ne kuma ya ce mana yayi mafarki za mu zo mu yi umra, shi ya gaya mana za mu zo mu yi umra, ta ya za mu koma ba mu yi umran nan ba? Sai ce to ya ce maka a wannan shekarar ne mafarki za a zo umran? Irin amsan da manzo sama ya ba wa Umar irin ta sai na Abubakar ya ba wa mai Umar, saboda ilimi nawa na sai na Abubakar. Shi bai shiga wannan tashin hankalin ba, akwai abun da ya tina, akwai abun da ilimin sa ya bashi, kuma ya dace da irin amsan da manzo sama ya ba wa Umar. To amma sai ya ƙara masa, ya ce ya Umar, fastamsik bi gharzihi, fastamsik bi garzi, bi abun bi garzihi, fa innahu la ala alhaq, fa wallahi innahu la ala alhaq, fastamsik bi garzihi hatta tamuta, fa wallahi innahu la ala alhaq. Yace Umar, ka riƙi likafansa, wato ka lizimci wato sirdin dokinsa ko makaman dokinsa, ka makalkale masa duk inda yake kana tare da shi har ka mutu, wallahi tallahi akan gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ya ƙara masa da wannan. Duk abu kar ka yadda ra'ayinka ya saba da nasa, kar ka yadda ka rabu da manzon sama har ka mutu, wallahi akan gaskiya yake. Shi suna Abubakar bai da wannan, bai da wani tashin hankali. Dalla ya aka yi Abubakar ya fahimci wannan, saboda ya fi dukkan sabon ilimi. Haka ana zai ce wa kana alamana, Abubakar ya fi mu me? Ya fi mu ilimi. Shi yasa lokacin da manzo sama ya rasu, sai na Umar ya shiga wani tashin hankali har ya fassara abubuwa ba a yanda suke ba, amma Abubakar bai shiga wannan tashin hankalin ba. Da manzo sama ya rasu, aka cewa sai na Abubakar Umar manzo Allah ya rasu, sai na Umar takobi ya ɗauka a masallaci. Abubakar baya nan, ya tafi wata anguwa can don gidansa daban-daban ne. Shikenan aka zo aka yanyame Umar, shine wanda za a ɗan ji bayanai a wurinsa tunda babu Abubakar. Manzala sama ya rasu, sai na Umar ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu sai na sare wuyansa. Ya tafi ya gana da Ubangiji ne subhanahu wataala, kamar yadda Annabi Musa ya tafi ya gana da Allah a Turi Sina, shi haka ya fassara abun. Duk wanda ya ce ya rasu sai na sare wuyansa. Ka isa ka faɗa ne? Ba ka isa ka faɗa ba. Ga ayoyi da suke nuna manzo sama zai rasu, amma sai na Umar bai tina su ma. Fa innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Wama Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, har zuwa ƙarshe. Duk sai na Umar wayannan ayoyin ba su zo masa ba. Can sai ga sai na Abubakar ya zo masallaci, ya zo ya samu an kewaye Umar. Bai yi wa kowa magana ba, ya tafi ɗakin Aisha. Ya je kan gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya buɗe ainihin mayafin da aka rufe shi da shi. Ya tabbatar ya rasu, ya sumbanci fiskansa, ya mai da mayafin ya rufe. Ya ce amma mutuwan da Allah ya rubuta maka kam ka riga ka yi shi, Allah bai rubuta maka mutuwa biyu ba, ƙwaya ɗaya ne kuma ka rasu. Shikenan sai ya dawo masallaci, yana cewa Umar ya saurara zai magana, ina hankali ya tashi kawai, an shiga tashi hankali, hayaniya. Sai na Abubakar sai ya koma gefe, sai ya kama muqaddima. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kowa sai shiru. Dama shine amfanin muqaddima. In ka zo khutuba ko wa'azi, kawai kana zuwa ya ka fara kaza, ka fara isar da saƙon, wani ai hankalinsa bai dawo wurinka ba. To sai ka fara da muqaddima. Kawai mutane yana haka sai aka dare gaba ɗaya, sai aka dawo wurinsa, shi sai na Abubakar. Shikenan Umar shi ma ya taho. Sai na Abubakar ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Yace duk wanda yake bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Muhammad ya rasu. Wanda yake bautawa Allah kuma, to Allah rayayye ne baya rasu. Kana yi don manzo Allah sama yana raye ne zaka daina, to dama shi kake bauta kenan. Idan dai Allah kake bauta, to shi Allah baya rasuwa, ko manzo Allah sama ya bar duniya, addini yana nan. Sai ya karanta wannan ayan wa ma kana Muhammadun ayan abun nan wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne, kuma an yi manzanni kafin sa. Yanzu idan ya rasu ko an kashe shi, sai ku juya ku daina addini. Allah ya saukar da wannan ayan a yaƙin Uhud lokacin da aka yi ta yada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi. To sai na Abubakar ya sake ja wannan ayan, idan an kashe shi ko ya rasu za ku daina addini ne? Dukkan wanda ya juya ya daina addinin bai cutar da kowa ba sai kansa. Allah ko dai saka masu gode masa, masu ci gaba da addini. Da ya karanta wannan ayan, sai duka wurin gaba ɗaya aka karanta wannan, aka yi ta karanta wannan ayan kaman a wannan ranar ta sauka, duk an manta da ita. Sai na Umar ya ce wallahi ban san lokacin da na durƙusa akan gwiwata ba, da sai da hina talaha Abubakar, yayin da Abubakar ya saukar da ya karanta wannan ayan, sai ji na durƙusa akan gwiwata kawai. To daga ne ya samu yaƙinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Waye wannan aikin? Sai na Abubakar. Shi yasa duk yanda abu ya rikice, duniya ta rikice, ko al'amarin duniya ko al'amarin addini, to ku koma wajen malamai, wallahi da ku samu nitsuwa. Duk wata fitina a duniyan nan da ta taso, ko ta addini ne ko ta duniya ne, ku koma wajen malamai. Malamai ne za su sa muku nitsuwa a zuciyanku, su gaya muku yadda al'amuran suke. Don babu abin da addini ya bari, komai akwai shi a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga su suna cikin nitsuwa, ba sa cikin tashin hankali, duk yanda abu ya rikice. Kuma gwargwadon iliminka, gwargwadon yadda zaka samu nitsuwa. To sai na Abubakar ya gaya masa wannan magana. To da sababin wannan aka saukar da inna fatahna laka fatahan mubina. Bayan nan sai aka saukar da inna fatahna laka fatahan mubina, mun maka buɗi buɗi bayyananne. Ma'ana wannan sulhu sababi ne da za a yi ta shiga addinin musulunci. Aka je aka karanta wa Sayyidina Umar wannan ayan, gashi an saukar da aya ma akan wannan sulhun. Yayi ji daɗi, ya farin ciki, ya zo ya samu manzo sun ce ya Rasulullahi, aw fatahun huwa? A sai dama alaman wannan buɗi ne na cewa musulunci zai ƙarfi. Manzo sun ce masa na'am. Yayi farin ciki, ya koma yayi nadama me yasa yayi ta jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aka yi ta jayayya da shi, wannan abu ya dame shi. Yace wallahi ban gushe ba, ina ta yin ayyukan alkhairi, wa ma ziltu usalli wa asumu wa atasaddaqu wa a'tiq min alladhi jara baini wa baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta arju an yakuna khaira. Ban gushe ba, ina ta sallah, Ina ta azumi, ina sadaka, ina ta inta bayi saboda wannan jayayya da na yi da manzala sa sama. Yace wallahi sanda na ji a raina Allah ya gafarta min, abun ya zama alkhairi a wurina. Ka duba imani irin nawa, irin na Sayyidina Umar. To Sayyidina Umar jarumi ne, ba matsoraci ba ne. Kuma ka duba matsayinsa, manzala sa sama ya ce law kana nabiyyun ba'di la kana Umar, da za yi wani annabi bayana da Umar ne, saboda imaninsa. Kuma ya ce law salaka Umar fajjan la salaka shaytanu fajjan ghaira fajji Umar. Da Umar zai kama hanya yana tafiya, shaidan in ya hango shi sai dai ya ratse ya kama wata hanyar daban, ba hanyar da Sayyidina Umar ya kama ba. To da haka Sayyidina Umar ya kai kololuwa a daraja. Shi yasa ma ai iya ma har ya suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi, wani bai isa ma ya zo ba ai. To su kuma sauran sahabbai abin da suka yi shine lokacin da aka yadda da wannan sulhu, sai na abin nan manzon Allah sallallahu sai ya ce to yanzu tunda an gama sulhu za a tafi, kowa ya yi aski ya soke hadayansa, ya soke hadayansa. Dama an riga an mata ish'ari alama, an rataye takalmi alaman hadaya ne, kowa ya soke ta kawai. Domin a ka'idan shine idan ka zo za ka yi umra aka hana ka, to shikenan za ka yi aski ka soke hadayanka kamar ma ka yi umran ne, ba za ka tafi haka ba, tunda ka yi harama sai ka warware. Kuma Ubangiji ta'ala ne ya saukar da ayan wa timmul hajji wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Ku cika aikin haji da umra, in aka tsare ku aka hana ku shiga, to ku ba da abin da ya sauƙaƙa na hadayanku ku yanka. Manzo sun ya ce a yanka, sabai suka yi shiru, suna ganin akwai kaskanci, su suna tamanin dai manzo Allah zai canja ra'ayi a je a yi umran nan. Ku yanka har sau uku, manzo sun ran sai ɓaci, sai ya juya ya tafi wajen matarsa, dama ya tafi da Ummu Salama. Me yake faruwa? Manzo sun ya ce mata baki ga sahabbai na mana umurce su sun ki, su fa ba wai saba manzon Allah suka yi ba, a'a su suna ganin abun da yafi aje a yi umran, manzo Allah ko zai canja ra'ayi a ce aje ko da za a mutu ne. Sai Hafsa sai ta ce masa to ai ni zan ba da shawara, abun da za ka yi, abun nan ba Hafsa ba Ummu Salama, ka je kawai ka kama soke taguwoyinka kawai, ka kama soke raƙumanka, kar ka kowa magana, ka kira mai aski ya kama maka aski, za ka ga za su yi. Kuma haka manzo su ma yayi. Da ya zo kawai ya kira mai soke masa raƙumi, abun da ya kama soke raƙumansa yana sokewa, ya kira mai masa aski ya kama masa aski, ba wanda yawa magana, kuma suka kama soke hadayansu. Mai yankawa ya yanka, mai sokewa ya soke, suka kama wa junansu aski har suka kusan su yanki juna. Shikenan an fita daga me? Daga wannan matsalan. To kaga wannan mace ne ta ba da me wannan shawaran. Karkare na hankalin matarka. Yawa da aka ce hankalin ta rabi ne, kar ka ɗauka ba ta da basira kuma ko ba ta da ƙwaƙwalwa, tana da shi. Yanzu da za ku je ku yi karatu a yi jarrabawa ma kila sai tafi ka cin jarrabawa. To saboda haka ba za ta rasa ra'ayi da za ta baka ba, ba za ta rasa ra'ayi da za ta baka ba. To saboda haka aka gama wannan. Sannan kuma su wayannan sahabban da suka yi manzo Allah sassuma mubaya'a mutum 1400, wata rawa 1500, Ubangiji ta'ala ya ce gaba ɗaya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da muminai waɗanda a yayin da suke maka mubaya ƙarƙashin bishiya, don ƙarƙashin bishiya aka yi wannan mubaya'an na cewa za a shiga maka a yaƙin kafin a yi wannan sulhu ɗin. Shi ake ce masa bai'atul Ridwan, wato mubaya'an da ta dawo aka yarda da su. Allah ta'ala ce ya yarda da dukkanin sahabban gaba ɗaya. In ya yarda da su ina za su tafi? Aljanna. Aljanna za su tafi. Shi yasa manzo Allah sama wata ran ya ce la yadkhulun nara ahadun baya tata shajara. Ko mutum ɗaya bai zai shiga wuta ba daga cikin sahabbai na wanda suka min mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, babu mai shiga wuta a ciki ko mutum ɗaya. Sai Hafsa tana kusa da wurin ta ce zai shiga mana. Manzo Allah daka mata tsawa ta ce tana da dalilinta. Ai Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ai Allah ta'ala ce kowa zai gangara wutar jahannama, kuma Allah ya ce tabbas ne wannan a riga an hukunta shi. Ita sai ta ɗauka kowa zai shiga wuta ne, ko da zai shiga aljanna sai ya shiga wuta. Manzo Allah ya ce a ba haka ayan take nufi ba, ga gaban ai a karanta gaban mana, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Za mu tseratar da masu tsoron Allah, mu bar azzalumai wanda suka saba Allah su durƙusa a cikin me wutar jahannama. Ayar tana magana kenan akan siradi, wai munkun illa waridwa, kowa sai ya gangara ta me ta kan siradi kafin ya tafi aljanna ko wuta. To wannan abin da ayan take nufi kenan, kowa ko kai dan aljanna ne sai ka bi ta saman siradi. Sai dai wani zai wuce kaman walƙiya, wani kaman ƙittan ido, wani da ƙyar da ƙyar, wani kuma har ya faɗa cikin wutan jahannama. Saboda haka da manzala sallama ya ce Ba wanda zai shiga wuta cikin wa'annan mayaka na sulhul Hudaybiya wanda suka yi mubaya mutum 1400 nan, haka maganar take, ko ɗaya bai zai shiga wuta ba. Amma can da aka ce kowa zai gangara, ma'ana ta saman ta zai bi, amma ba zai ji zafin wutan ba ma kwata-kwata, zai haura ta siraɗi ne sannan ya tafi aljannansa. Saboda haka tafi aljanna. Saboda haka dukkanin su yan aljanna ne, kuma dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne gaba ɗayan su, ba wa'annan kawai ba. Da nasi na alqur'ani da Ubangiji ta lake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wanda suka musulunta a farko suka yi jihadi suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi ba za su yi daidai da sahabban da sai daga baya ba suka musulunta bayan an yi hijira ba. Amma Allah ta'ala ya ce dukkaninsu yan aljanna ne. Sahabban Madina a Makka wanda aka yi gwagwarmaya da su tun a Makka sun fi daraja akan wanda sai bayan an dawo Madina suka musulunta. Amma Allah ya ce dukkaninsu kuma ya musu alƙawarin aljanna, ba dan wuta ko ɗaya, sai dai wani ya fi wani mai daraja. Wa likullihin qadrun ala wa fada'ilu lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Kowa yana da falala da daraja, amma irin su Abubakar kuma kaga sun fi me, sun fi sauran. Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, sai ka ɗauko wanda sauran mutum shida wanda aka yi musu mubaya'a da wanda aka musu albishir da aljanna, wanda suka je yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, wanda suka yi bai'atu Ridwan da sauransu. Saboda haka sahabbai hawa hawa ne, amma dukkanin su yan aljanna ne. Wannan shine ƙarshen abin da ya faru a sulhul Hudaybiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.